Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars da ke Iran ba. Manyan jami'an leƙen asirin Amurka sun shaida wani kwamitin majalisar dattawan ƙasar cewa kusan makonni 3 da soma yaƙin Iran, har yanzu shugabancin ƙasar na nan daram. A Najeriya, wasu mutane da suka samu raunuka yayin tashin bama-baman da aka samu a baya-bayan nan a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sun shaida wa BBC yadda lamarin ya faru.
Muna shiga shi kenan bom ya tashi. Na faɗi, yarinya ta ma ta faɗi. Ta faɗi shi kenan bare. Kanta wannan anan na ya fashe.
Sun shigo ne da mashin na shi na su uku a ciki har direban suka wurga mun kula bam ɗin ne a ciki.
To za ku ji ƙarin bayani. A jihar Kano da ke Najeriya, ɓangaren sarki na 15 a jihar Kano, Aminu Ado Bayero, sun bayyana janye aniyarsu ta fita hawan sallah ƙarama.
Wannan ba daidai ba ne. To amma mu tunda muna kotu, babu abin da za mu ce sai mu ƙara haƙuri. Na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da hawa har kuma sanda Allah ya karɓi ranmu gaba ɗaya, in Allah ya so ya yarda.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars da ke Iran ba.
Unfortunately, the president says Iran did not know this. And
Wakilin BBC ya ce a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce wato Iran bata san cewa Isra'ila ce ta kai harin a ƙashin kanta ba tare da sanin Amurka ko Qatar ba su da hannu ba. Mr. Trump ya ƙara da cewa sai dai idan abin ya canja zai wato Mr. Trump ya gargaɗi Iran akan cewa ta dakatar da kai hari irin wannan, idan kuwa ba haka ba zai sauya tunani. Wata sanarwa da kamfanin makamashi na Qatar ɗin ya fitar ta ce harin na Iran ya lalata wurare da dama na kamfanin. To bayan gargaɗin da Donald Trump ya yi, gidan talabijin na Iran na ba da rahoton cewa dakarun juyin juya halin ƙasar sun sake kai hari kan cibiyar makamashi ta Ras Laffan da ke Qatar. Kamfanin makamashi na ƙasar ya tabbatar da cewa an harba makamai masu linzami da suka afkawa manyan wuraren sarrafa iskar gas da safiyar Alhamis ɗin nan, lamarin da ya haddasa gobara tare da jawo gagarumar asara. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Qatar ta ce an shawo kan biyu daga cikin gobara uku da suka tashi. Manyan jami'an leƙen asirin Amurka sun shaida wani kwamitin Majalisar Dattawan ƙasar cewa kusan makonni 3 da soma yaƙin Iran, har yanzu shugabancin ƙasar na nan daram, ko da yake an raunana shi. Daraktar hukumar leƙen asirin ƙasar Tulsi Gabbard ta bayyana wa kwamitin cewa gwamnatin Iran da ƙungiyoyin da ke mara mata baya a Gabas ta Tsakiya na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya. An matsa mata lamba da tambayoyi kan dalilai masu karo da juna da Iran ke wato da Amurka ke ta bayarwa dangane da yaƙin, sai dai ta amsa da cewa har yanzu Iran ɗin na zaman wata babbar barazana ga Amurka. Ta ce matakin ƙaddamar da hari kan ƙasar ya rataya ne ga wuyan shugaba Donald Trump. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sarki Charles na Burtaniya ya karɓi bakuncin shugaban Najeriya Bola Tinubu a fadar Windsor. Wannan ita ce ziyarar ƙasa ta farko da wani shugaban Najeriya wato da tafi yawan jama'a a Afirka ya kai fadar cikin kusan shekaru 40. Haka kuma ita ce ziyarar ƙasa ta farko da wani shugaban ƙasa musulmi ya kai Birtaniya a watan Ramadana cikin kusan shekaru 100. Yayin wata liyafa da aka shirya, sarkin ya yaba wa dangantakar ƙasashen biyu, yana mai kiranta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe masu matsayi guda a duniya. Da yake waiwaye kan tarihin mulkin mallakar Birtaniya a Najeriya, Sarki Charles ya amince cewa akwai abubuwa na rashin jin daɗi da suka faru. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce Najeriya da Birtaniya na da manufa iri ɗaya ta samar da ci gaba. To.
To nan gaba a yau Alhamis ne ake sa ran gwamnatin Burtaniya za ta tabbatar da cewa za ta ƙara kuɗaɗen da ake baiwa sashen BBC na duniya, wato BBC World Service. Ƙarin kuɗin ya kai dala miliyan 44, wato sama da naira biliyan 70 da miliyan 400, wanda za a rarraba cikin shekaru 3, kimanin ƙarin kashi 8% kenan na abin da ake bawa BBC. Kashi 1 bisa 3 na kuɗaɗen da BBC ke amfani da su dai ana samo su ne daga ofishin kula da harkokin waje na Burtaniya. Sauran kuwa ana tara su ne ta hanyar biyan lasisin talabijin da 'yan ƙasar Burtaniya ke biya. BBC ta ce tana maraba da ƙarin, sannan zai taimaka wajen sake inganta shirye-shiryenta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurkar ba ta da masaniya kan harin da Isra'ila ta kai cibiyar mai ta South Pars da ke Iran. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta da kakkausar murya, shugaban na Amurka ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar iskar gas ɗin ba, sai dai idan Iran ta kai wani hari na ramuwar gayya kan Qatar. Hakan zai iya sawa Amurka ta ƙaddamar da mummunar hari kan cibiyoyin makamashin Iran. Ga fasar rahoton Peter Boyce.
A saƙon nasa, shugaba Trump ya ce Isra'ila ta kai hari kan cibiyar makamashin iskar gas ɗin ne cikin fushi. Ya hakikance cewa Amurka ba ta san komai ba game da harin, kuma ya wanke hannun Qatar daga yadda aka kitsa shi. Shugaban Amurkan ya ce Iran ba ta san da hakan ba, shi yasa ta kai harin ramuwar gayya akan cibiyar iskar gas ta Qatar. Ya kuma jaddada cewa Isra'ila ba za ta ƙara kai hari akan cibiyar makamashin Iran ba, sai dai idan Tehran ta sake kai nata harin akan Qatar. Ya kuma sha alwashin ɗaukar matakin soji mai munin gaske akan Iran idan har ta saba wannan ƙa'ida. Wannan salon kai hari akan muhimman cibiyoyin makamashi da tattalin arziki da Iran ta bullo da shi ya sauya fasalin yaƙin, domin kuwa ya sanya Amurka da ƙawayen nata a cikin tsaka mai wuya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Peter Bowes. Idan muka je Najeriya, wasu mutane da suka samu raunuka yayin tashin bama-baman da aka samu a baya-bayan nan a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sun shaidawa BBC yadda lamarin ya faru. Sama da mutane 23 ne suka rasa rayukansu yayin da sama da 100 suka jikkata yayin harin ƙunar bakin waken da ya faru a kasuwan nan ta Monday Market da ke ƙwaryar birnin jihar. Abokiyar aiki na Madina Ɗahir Mai Shanu da yanzu haka ke birnin na Maiduguri ta ziyarci wani asibiti da wasu daga cikin waɗanda suka jikkatan ke jiya, inda ta zanta daga cikinsu. Sai dai wasu abubuwan da za ku ji a wannan tattaunawa na iya tayar muku da hankali.
A bakin wajen security muna shiga, shi kenan bom ya tashi. Na faɗi, yarinya ta ma ta faɗi. Ta faɗi, shi kenan bare. Kanta wannan a nan na ya fashe da gefen nan da wannan biyu.
Yarki da ta rasa ranta, shekaran ta nawa?
12, marainiya ma.
Za ki iya gaya mana yaya ta rasa ranta, a gaban idonki abin ya faru ko ya abin ya faru?
A'a, babu ya faru. Sai na kalle ta, kanta babu. Sai na zuba mata, na ɗaga hannu na yi shahada, sai na rufe idonta. Shi kenan an zo an ɗauke ni an kawo ni a nan.
A lokacin da kika gane cewa ta rasu, yaya kika ji?
A'a, ban ji komai ba, hankali na taram. A rashin lafiya da amma zuciya na da amma sai da nan ne. Na faɗa alhamdulillah. Allah ya sabbare ni haka na.
Yanzu za ki iya gaya mana waɗanne irin raunuka kika samu? Wannan gashin na ganki da bandeji. So da me da me ya same ki a lokacin harin?
Eh, bom ne. Ya cire nama na gefen nan ma guda uku, na wannan ma guda biyu. Eh, naman gaba ɗaya ya cire kamar hannu zai shiga ka.
Wato naman cinyanki kenan babu.
Ta gefen nan ma ɗaya.
A wurin wuyanki?
A'a, ba wuya ba, a muhammatan nan. Eh.
To kin taɓa fuskantar irin wannan abin tun da Maiduguri ana yawan samun irin waɗannan hare-haren?
Babu, ni ma ba na fita ma. Ni na da marayu amma ba na fita. Sai na fita ma zan aiki da ƙarfi na ne. Shi ma marainiya. Lokacin babanta ya rasu watan ta 5 ne.
To sunana Ali Musa. Ina daga cikin security da suke gadi a bakin gate. Sun shigo ne da mashin keke napep su uku a ciki har direban. Sai suka shigo da abubuwa a ciki, ban yarda da abubuwan ba. Sai na ce musu su koma baya. Sai suka koma, sai suka kara dawowa one way. Sai na kara ce musu za su koma gaba ɗaya ne, ba za su shiga ba, na hana su shiga. Da na hana su shiga, sai suka sossoko a mashin ɗin. Da suka sauko sai suka wurga mun kula. Hannu na ya je bige, ya je faɗi a wani wajen. Sai ni kuma na kwanta ƙasa. Sai na ji wani kara a wani wajen dai.
Ya bazu. Tashi wanda ne kenan zan shiga cikin asibiti sai ya buloshin na hannuna. To dumo ina shigan kuma again sai na gan wani yana tafiya shi ma sai akwai a cikin shi a cikin kula. Shi kuma ya kara amsa sai ya buloshin na kafa na. Ga shi yanda abin ya faru kenan. Alhamdulillah, sai godiya da abin ya sa iyakacin haka, tunda iya ni iya ciwo ne akwai wanda sun rasa rayukansu. Sai dai mu musu fatan Allah jikansu, Allah gafarta musu.
Ka ce an jefa muku kula, wani irin kula? Kulan abinci? Akwai abinci a cikin kula?
Babu, bam ɗin ne a cikin dai abun da na buge da hannu dai sai dai tashi zai faɗi a wani wajen sai ya bazu. Ya kare ni kuma na kwanta kasa. Da na kwanta kasa na tashi, to burbuɗin abun kenan sai ya buloshin na hannu nan. Tumo kenan da na tashi kenan na ce to bari in shiga cikin asibiti. Gaskiya akwai sista na ɗaya wanda muke aiki da ita tana zanne. Sai ni kuma ana salati sai na zo na tarar ita ma tana kasa. Ita ma abin da nake faɗa dimo ita ma sai ta ci gaba da faɗa abin da nake faɗa sai na ɗaga ta ita ma. Ina shiga cikin sai wani ma ya shiga cikin ƙofa ƙaramin. Da ya shiga shi ma sai akwai a cikin shi ma sai ya amsa. Da ya amsa sai ya ji mun a ƙafa, ni kuma na yi dojin cikin janyo sai ya ji mun a ƙafa na.
To za ka iya gaya mana me ka gani a lokacin?
Eh to da shike ni abin da ya faru ni ina kasa na kwanta ne. Da na kwanta a kasa abin da ya fashe sai garin ya zama yayi wani haske. Da wani haske to bayan da za in ce ga yanda ido na ya ga mutane sun mutu akwai wanda suna kusa da ni. Ko har wani almajiri ma da shike ina shigo na tashiwa zan shigo sai ya kama hannuna shi ma wancan garanti ya rasu.
Wasu mutane da suka samu raunuka a baya-bayan nan yayin tashin bom a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To idan muka je jihar Kano, ɓangaren sarki na 15 Aminu Ado Bayero sun bayyana janye aniyarsa ta fita hawan idin sallah karama. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta sanar da cewa sarki na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ne zai jagoranci hawan idin na bana a cikin shirye-shiryen bukukuwan sallah. Lamarin da ake ganin ya kawo ƙarshen takaddamar wane ne zai yi hawan na bana. Kafin wannan mataki dai an yi ta samun bayanai mabambanta da ke cewa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne zai yi hawan, yayin da wasu kuma ke cewa Sarki Aminu Ado ne zai yi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Matakin ayyana Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da hukumomin jihar Kano suka yi a matsayin wanda zai yi hawan sallar Idi ga alama ya sassauta zaman ɗarɗarɗin da ake ciki. Kasancewar ɓangaren Sarki Aminu Ado sun janye matakin da suka ɗauka na yin hawan. Sarkin Dawaki Babba Aminu Babba Ɗan Agundi ne ya sanar da cewa sun mayar da wukar su kube, saboda a cewarsa su masu bin doka da oda ne.
Wani abin da gwamnati ta yi, mu dai na farko tuna muna biyayya ga kowace irin gwamnati kuma doka. Amma ni a sani na ita gwamnati kanta doka take bi. Ta ce ma ya hau hawan idi ma wannan ba daidai ba ne, domin kotu ta ce a tsaya a inda ake kamar yadda kowa ya sani. Tsaya inda ake ɗin nan shine a tsaya tun kafin sanda na yi ƙara, ni na yi ƙara. Kuma ko ta ce ya yarda, ta yarda duk abin da na yi da abin da na faɗa da hujjojin da na yi bayar. Sannan ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa sai abin da shari'a ta yi. To ka gani a nan ita kanta gwamnati da ta ce hawan sallah duk da mu a goma ba komai ba ne. Ta yi recognizing nasa dai har yanzu akan yana matsayinsa na sarki. To wannan ba daidai ba ne. To amma mu tunda muna kotu babu abin da za mu ce sai mu bari mu ƙara haƙuri zuwa sanda Allah zai yanke wannan al'amari, wanda na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da hawa har kuma sanda Allah ya karɓi ran gaba ɗaya in Allah ya so ya yarda. Saboda haka wannan abu ba wani abu ne, mun yi haƙuri. Mai martaba sarkin Kano an san shi da haƙuri da sanin ya kamata da kuma bin doka ta kowace gwamnati.
Gwamnatin jihar Kano dai ta ce ta ɗauki matakin barin Sarki Muhammadu Sanusi ya yi hawan idin ne saboda maslahar al'umma da zaman lafiya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Comrade Abdullahi Waiya ya shaida min cewa bisa sabbin matakan da aka ɗauka za a gudanar da hawan Nasarawa amma ba tare da dawaki ba, yayin da aka dakatar da hawan Daushe da hawan Fanisau da kuma hawan Ɗorayi.
Abu ne bisa shawarwari da gwamnatin jihar Kano aka samar da matsaya na dacewar a ɗau wasu matakai wanda za a tabbatar da kare dukiya da rayuka na al'ummar jihar Kano. Masarautar Kano tare da haɗin gwiwar ita gwamnatin jihar Kano da kuma dukkanin hukumomi musamman na tsaro masu ruwa da tsaki.
Aka fitar da matsaya cewa din duk wasu abubuwa da ya shafi hawa na sallah din a haƙura da su saboda zaman lafiyar jihar Kano.
A cikin wata sanarwa da jami'an 'yan sanda suka fitar, sun yi kira ga al'umma da su kasance masu bin doka da oda, su baiwa jami'an tsaro haɗin kai tare da mutunta haƙƙin juna don taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya a jihar Kano a yayin bukukuwan sallar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka a Kano a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata. Haka abin yake a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.